A duk lokacin da aka wayi gari irin sabata juyatan da Malam Sani Yahaya Jingir yake, baka iya masa wa'azi, baka iya masa nasiha kai ba, shi yake nuna in ka zo ka ce za ka yi magana kan malaman da suke cewa kada ka ci mutuncin Sanata Barau Jibrin kan abin da baka da sani akai, lallai in har zaka ci zaka taɓa irin waɗancan malaman, to ya kamata ka koma ga wanda ya kamata ka taɓa can, ga wanda yake kare rashin gaskiya can na karara. Domin duk gurmin da ake yi a Najeriya, duka rikicin da ake yi tun daga kan cire tallafin man fetur zuwa yanzu na magana harajin nan, duka ba kowa ya haɗa su ba, Tinubu ne ya haɗa su. Tinubu ne ke son a yi, ra'ayin Tinubu ne, lissafin sa ne. Amma a haka malamin ka yake kare shi, a haka ka kasa fitowa kai malamin ka nasiha, a haka ka kasa fitowa ka ga malamin ka gaskiya, amma gefe ɗaya kake zagin waɗansu, kake cin mutuncin waɗansu, kake la'antar su. Ba wani ba ne wanda nake so ne nasiha. Akwai wani malami da ake gaya masa wannan alƙali wanda yake a garin Zaria, wanda ko shakka babu kowa ya san yadda yake ta zambarma a 'yan waɗannan kwanaki. To ko shakka babu na ga yadda yake zambarma, ya kamata mu yi masa allura ta natsuwa. Da farko muna son mu gaya wa alƙali a matsayinsa na mai wa'azi, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ko shakka babu, kamar yadda muka sha faɗa kuma muka sha maimaita, wannan bawan Allah lallai ya sani cewa duka maganganunsa da yake yi musamman akan da yake yi akan Sanata Barau Jibrin, yana yin su ne akan zato, wanda har yanzu alƙali bai iya fito da wasu dalilai da wasu hujjoji a rubuce ko a bidiyo ko a wani guri wanda za a tabbatar da abin da yake faɗa haka yake gaskiya ne ba, wanda yake tabbatar da cewa Sanata Barau Jibrin ya gamsu, ya yadda, ya sa hannu kan dokar haraji. Ko shakka babu mun kirawo wannan bawan Allah, mun ja hankali a kai, mun yi masa nasiha irin wacce za mu iya tun a baya. Amma ko shakka babu lallai da alama bai kunnensa bai jawo ba kuma bai ji ba, saboda baya ƙaunar ya ji. Shi yasa muke zargin wannan abun ba yana yi ba ne don gyara, a'a, yana yi ne kurin saboda kare interest na waɗansu mutane, don muna zargin wani daga cikin gwamnoni yake sa shi, yake sponsoring ɗinsa, shi yasa yake fitowa yake irin waɗannan maganganu. Lallai ko shakka babu abin da ya bamu mamaki a daga jiya zuwa yau, lokacin da Akpabio ya saka kai tsaye ma ya fito ya declare ya ce wannan maganar harajin, bayan Sanata Barau Jibrin ya ce an dakatar da ita, Akpabio ya dawo ya ce dole sai an ci gaba. To abin da dama muke zargin cewa abin da alkali kai kake yi, abin da dama muke zargi san rai yasa kake faɗan abin da kake faɗa, kuma ta bayyana. Domin irin tsinuwa da irin tono da irin maganganu na rashin adalci wanda kai akan Sanata Barau Jibrin, ba mu ga kayi su kan Akpabio ba. Domin duk wanda ya saurari irin maganganun da kai kan irin su Sanata Barau Jibrin da Abdulmumin Jibrin Kofa, wallahi ba irin su ne kai kan Akpabio ba lokacin da ya tabbatar da cewa dokan nan sai an ci gaba. Iya abin da ka faɗa kawai ta ka ce Akpabio, dokar haraji da ka ce za a ci gaba da ita, ma ga ta inda za ka ci gaba da ita, kuma da ka tashi addu'a kurin ka ce Akpabio Allah ya fafe mana kai. Iyakacin abin da ka faɗa kenan tsakaninka da Allah akan Abdulmumin Jibrin Kofa da Sanata Barau Jibrin, irin kalaman da kai amfani da su kenan. Kaga shi yasa dole mu zarge ka da cewa ka shigar da san rai, ka yi abun da ka ga dama. Muna zargin ko dan watakila a cikin su mai yiwa akwai wanda kake jin haushi, kuma saninka ne Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce ku yi adalci, shine mafi kusa da tsoron Allah. Rashin adalci ba tsoron Allah ba ne, domin bai kamata mutumin da bai kai ga ya maka laifi ba ka fito ka ci mutuncinsa, wanda ni a iya shawarar da zan baka, iya nasihar da zan maka, wallahi yana da kyau ma ka nemi afuwa, ka nemi gafara ta Sanata Barau Jibrin, domin ka ci mutuncinsa akan laifin da baka kai da kanka baka tabbatar da shi ba. Sannan idan har ka tabbatar da laifin, ko kuma in ce ai in dai Abdulmumin Jibrin Kofa a matsayinsa na ɗan siyasa, ɗan majalisa, wanda watakila a kalaman da ya faɗa yake tsammanin ya ɓata waɗansu daga cikin waɗanda suka zaɓe shi rai, watakila ya iya fitowa ya nemi afuwa a matsayinsa na ɗan siyasa. To ai kai a matsayinka na malami, kai ne bai kamata kai girman kai ga waɗanda ka gaya maganar da ba haka take ba. Kai ya kamata ka fito ka nemi afuwa. Dan ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ina baka shawara lallai da ka nemi afuwa na Sanata Barau Jibrin, domin duka abin da kake faɗa a kansa baka da dalili. In kuma kana da dalili, to mu muna bin ka bashi.
Da duka harbin iskar da kake wa malamanmu da suke maka nasiha ko da suke nasiha akan irin ku masu ɗauko maganar da ba su tabbatar da ita ba akan wani. Mu dokar haraji ko shakka babu ba goyon bayanta muke ba, kuma duk wanda zai goyi bayanta a ƙarara, wallahi mu abokin faɗan mu ne, kuma sai mun yi rikici da shi, ko da ko namu ne, ko da ko muna tare da shi ko ba ma tare da shi, wallahi tallahi sai mun masa kace-kace a kanta. Amma yana da kyau a ce duk wanda za a yi rikici da shi a kanta, a tabbatar da abin da ake zarginsa akai ya aikata. Kuma abin mamaki, wani abu da kai na sakin layi, akwai wani ɗan fim da na ga ya rasu, ko ɗan fim ne ko ɗan mawaƙi ne da na ga ya rasu. Matsalar da ka zo za ka yi addu'a kan wancan bawan Allah da ya rasu, ko shakka babu a cikin irin abin da kake na rashin adalcin da ka saba, na ga ka ɗauko hoton mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda ka kafa shi a gurin kake ce masa Rara ya ji tsoron Allah. To ni shawarar da nake so in baka, ko mu da ake ce muna aibota da faɗi, duk mutumin da ya ba daidai ba in za mu yi masa nasiha, mu ba sai mun fake da guzuma muke harbin karsana ba. Kai tsaye mutum yi abin da yake ba daidai ba, ai Rara a baya akwai abubuwan da ya yi muka yi ni da kaina na mayar masa da martani ne, masa raddi irin wanda ya dace, amma ban jira wani abu ya faru ba sannan na makale a jikin wani abu. Idan Rara ya yi wata waƙa ko ya yi wata magana wadda kake tunanin cewa bai kyauta ba, za ka yi masa nasiha. Ba wani ne zai mutu ba sai ka zo ka ce Rara ya ji tsoron Allah. Yau ai mutuwa tana akan kowa, kuma mutuwa wa'azi ce ga kai kanka wanda kake ɗaukan maganar da baka da tabbas ka zo ka dinga yi mutane kazafi a kanta. Lallai in har za a yi wa Rara wa'azi kan abun da yake watakila na ba daidai ba, kai ne mun babu aula, kai ka fi cancanta da a fito a gaya maka gaskiya, saboda tunda ka ɗauko hoton mamaci ko ka ɗauko magana akan mamaci ka fake da wani, kai ya kamata a yi magana, kai ya kamata a ja hankalinka a matsayinka na kai ne mai wa'azi akan mutuwa ɗin kanta. Ba na jin daidai ne abun da kai, domin ya kamata in za ka yi wa'azi ne akan mamaci da ya mutu za ka ja hankalin kowa. Ya kamata idan ma za ka yi magana ne akan in ɗan fim ne akan 'yan fim 'yan uwansa gaba ɗaya, sai kai musu fyaɗar 'ya'yan kaɗanya, ka ce to 'yan fim lallai ku ji tsoron Allah da abin da kuke yi na fim, domin fim ba aikin alkhairi ba ne. Kaga kowa ya shiga. Amma kafe wani mutum guda ɗaya shi yake nuna kana da wata manufa, wataƙila na ka ci zarafinsa, wataƙila na ka faɗa masa abin da ka ga dama a kai. Saboda haka shi yasa mu a koda yaushe lallai mu muke jan hankalinku a matsayinku na waɗanda kuke ku manya ne, a matsayinku na waɗanda kuke ku ne jagororin da abin da za ku yi shine za mu kwafa, shi za mu kwaikwaya. Muke ganin cewa ya kamata mu yi muku nasiha in mun ga kun sauka shalda, kun zaɓe waɗansu mutane waɗanda kurin ba kwa so, ba kwa ƙauna, in mun ga za ku ci mutuncinsu dole mu faɗa muku, dole mu gaya muku haka ba daidai ba ne ba. Domin na faɗa maka a baya, in dai da gaske waɗanda suka fito suna cewa bai kamata ka dira kan Sanata Barau Jibrin ba domin bai maka laifin komai ba, haka kurin ka zo kake so ka ci mutuncinsa, ka faɗa abin da ka ga dama, watakila saboda wani interest na waɗansu mutanen da ba su ƙaunarsa, waɗanda kuma su ne suka saka, waɗanda haka muke zargi. In dai haka ne nasiha kake so ka yi akan duk wani malami da idan wani ɗan siyasa ya yi wata magana wacce ba a fahimta ba yake fitowa ya mutane nasiha cewa ya kamata su za su fahimce shi, ni ina jin ai ta bayyana ƙarara ya kamata a ce ka yi wa'azi na musamman akan Malam Sani Yahaya Jingir. Na faɗa a wancan lokacin na ce jagoran tafiyar ka ne, shi ne yake jagorantar Izala ɓangaren da a ciki kake. Shi kai tsaye ma ya fito ya ce Najeriya ba yunwa, ya fito ya ce Tinubu na jin magana, duk abin da Tinubu ya tashi in an gaya masa magana, Malam Sani Yahaya ya ce Tinubu na ji, wanda kowa ya sani duk maganganun nan da Malam Sani Yahaya ya faɗa wallahi ba haka suke ba, ba gaskiya ba ne. Amma baka fita ka masa nasiha ba, baka fita ka masa wa'azi ba. Shi yasa lallai abin da ni nake so da kai, abin da nake maka nasiha akai, shi wa'azi in ya zo kan kowa kurin yi ake yi, ko da ko mahaifinka ne, ko da ko malaminka ne, ko da ko kowane ne, ko da masoyinka ne, ko da makiyinka ne, mutum idan yayi ba daidai ba, in ka tashi yin magana, kai magana a kansa, kar ka ware waɗansu mutane waɗanda su kare na wayo. Domin a duk lokacin da aka wayi gari irin sabata juyatan da Malam Sani Yahaya Jingir yake, baka iya masa wa'azi, baka iya masa nasiha kai ba, shi yake nuna in ka zo ka ce za ka yi magana kan malaman da suke cewa kada ka ci mutuncin Sanata Barau Jibrin kan abin da baka da sani akai, lallai in har zaka taɓa irin waɗancan malaman, to ya kamata ka koma ga wanda ya kamata ka taɓa can, ga wanda yake kare rashin gaskiya can na ƙarara. Domin duk gurmin da ake yi a Najeriya, duka rikicin da ake yi tun daga kan cire tallafin man fetur zuwa yanzu na magana harajin nan, duka ba kowa ya haɗa su ba, Tinubu ne ya haɗa su. Tinubu ne ke son a yi ra'ayin Tinubu ne, lissafin sa ne. Amma a haka malamin ka yake kare shi, a haka ka kasa fitowa ka yi malamin ka nasiha, a haka ka kasa fitowa ka gaya malamin ka gaskiya, amma gefe ɗaya kake zagin waɗansu, Kake cin mutuncin waɗansu, kake la'antar su. To a ƙarshe ba sai na tsaya da dogon magana ba. Wallahi ina maka nasiha, in dai har kai ɗin ba girman kai kake ji da shi ba, ba girman kai yake ɗaukan ka ba, ba sponsor ɗinka ake ba, wallahi irin su Sanata Barau Jibrin da irin su Abdulmumin Jibrin Kofa, wallahi ka je ka nemi afuwar su, ka nemi gafarar su, domin abin da kai musu nan cin mutunci ne, zalunci ne, domin ba su kai ga sun maka laifin da za ka yi musu irin waccan tonan sililin ba.